Ina ma abota sauraron Hausa Novels Audio da kuma masu buƙatar na karantawa, to ga dama ta samu. Muna gabatar muku da katafaren shagon sayar da littattafan Hausa na Yaya Auwal mai littafi, inda za ku samu tsofaffin littattafan Hausa da kuke nema na tsofaffin marubuta, na soyayya da na yaƙi da kuma na romance. Ba a nan shagon Yaya Auwal mai littafi ya tsaya ba, yana da audio novels ɗin da kuke da buƙata, da kuma tura fina-finai da waƙoƙi duka farashi mai rahusa. Shagon Yaya Auwal na nan daidai ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, titin Afo da ke garin Gashuwa, jihar Yobe, Najeriya. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar sa a wannan lambar 081 0303 6636. Haka kuma ƙofar ma a buɗe take domin tallata muku hajar ku a duk inda kuke. Har kullum dai taken mu shine mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba.
Barikin 'yar gayu kashi na huɗu. To munafuka, kin zo ki ne masa munafurcin da kika saba ko? Allah ya baki haƙuri, Anti Zulaihat, ni ba da wani abu na faɗa masa ba. Wani kallon Mahmud ya jefi Zulaihat da shi. Zumburo baki ta ta shige kicin. Hajiya Kaka da take ta binta da harara ta ce, "Na rasa ina wannan figigiyar yarinyar ta kwaso shegen bakin hali da tsiwa, sai tuno baki take yi kamar na tsuntsuwa. Yaya, bari na je na dafa maka ko makaroni ne kafin ka fito daga wanka." A'a Shukura, bari na yi wanka na je gidan mami na, na san ba zan rasa abincin da zan ci ba. Yo kai ma da kayan aurenka da ka huta, sai abin da kake so zaka dawo ka tarar, kuma kar ka manta min da abuna idan ka tashi fitowa. Bayan ya yi wanka ya shirya ne ya fito ɗakin mahaifiyarsa ya gaishe ta. Mahaifinsa yana zaune a bakin gado yana jan carbi mai guda dubun nan. Yana ganin shi ka san malami ne saboda yawan littattafan addinin da ke a ɗakin shi da sauran abubuwan manyan malamai. Da sallama ya shige ɗakin ya zauna a gefen dadduman da mahaifin nasa yake a shingiɗe. Tashi zaune Abba ya yi tare da yin shaida a inda ya tsaya, ya ijiye carbin a gefensa. Likita bokan Turai, an dawo kenan, ya aikin? Alhamdulillah Abba, ya fama da jama'a? Alhamdulillah. To amma dama na dawo ne na ce bari na zo na gaishe ka, yanzu zan wuce gidan mami ta ne. To ni ma tashi zan yi na nufi masallaci, lokacin sallah ya gabato. Ka gaishe min da Raman sosai, Allah yi maka albarka ya kawo maka mata ta gari. Amin amin Abba, na gode, sai na dawo. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye ya tsare hanya. Ƙasa ya ƙara sakkowa har lokacin Hajiya Kaka tana hakimce tana kallo. Ta ƙarfen zan je gidan autarki, me za a kai mata? Ta ce gaisuwa mana. Ka gaishe ta tukunna ma, ina tsaraban tawa, na ga ka fito hannu rabbana. Ki yi haƙuri ta ƙarfen, idan na dawo zan taho miki da shi, yanzu ban siya ba, ki min addu'a sai na dawo. Banza ta masa sai da ya ƙara maimaita mata a hasale ta ce dan Allah ka je, Allah ya kiyaye. Fita yana mata dariya. Bacci take yi sosai saboda matuƙar tarin gajiyar da Jibai ya tara mata. Ganin ta ta yi a wani wuri mai matuƙar duhu, ga wani rami da yake ci da wuta. Zafin wutar da ya doki hancinta yana taɓo ta sosai, ga wani santsi da yake kwasar ta yana ƙoƙarin jefa ta ramin. Ihu take yi sosai tana buƙatar agaji, amma ba wanda ya kawo mata ɗauki. Juyowa ta ta ga wani mutum ya juyo mata baya, amma ya zura mata hannuwansa alamun ta kama. Da sauri ta kama hannuwan nasa yana janta, santsin wurin ma yana ƙara janta. Sai ta kai dab da ramin sai mutumin ya janyo ta, amma sai ta ƙara komawa. Da ƙyar ta samu mutumin ya ja ta da ƙarfi, kuma har lokacin bai juyo ta gansa ba. A matuƙar firgice ta farka, zuciyarta na bugawa, ta haɗa uban gumi shafkaf. Tsoro ne mai tsanani ya shige ta, wannan wani irin mummunan mafarki ne? Waye wannan da yake make ta? Ƙirjinta ta dafe da hannuwanta tana mai da numfashi. Sai da ya yi sallar la'asar sannan ya ƙarasa gidan mamin nasa. Yana zaune a falon ƙasa yana cin lafiyayyen tuwon shinkafan da ta zubo masa fari tas da shi da miyan zogale. Mami na zaune akan kujera tana kallon sa, kiran sunansa kai Mahmud. Dagowa yana kallon ta, ci gaba da magana ta Mahmud, ya kamata fa a ce zuwa yanzu ka ijiye iyali. Shekarunka sun fara ja, abokanka da ƙannenka da ka girma duk sun yi aure. Zare hannuwansa yayi daga cin tuwon da yake ya fuskanci mamin nasa. Mami, komai lokaci ne, kuma insha Allahu zan yi aure nan ba da jimawa ba, ko don farin cikin ku. Da kwa ka kyauta, dan ɗazu da Hajiya ta kira ni cewa ta yi ni nake ɗaure maka gindi, ba na faɗa maka, shi yasa ka ƙi yin auren. Dariya ya ƙyale ta mami, rigimar Hajiya ce kawai. Hararen wasa mami ta wurga masa, mahaifiyan tawa ce mai rigima Mahmud. Allah ya baki haƙuri a wutar Hajiya, wasa nake yi. Ni dai kawai ku taya ni da addu'a Allah ya kawo min mace ta gari, domin ni har yanzu ban ga macen da na ji ina son ta ba, kuma ni na fi son na auri wadda nake so. Haka ne Mahmud, addu'a kan muna nan muna yi. Mahmud kenan. Tamkar ba shi ne miskilin nan ba dama, idan ka ga maganarsa ko dariyarsa.
To da Hajiya Kaka ne ko maminsa ko kuma shukuransa. Kwance yake a falon mamin bayan ya gama cin abincin, so yake ya ɗan rintsa duk da baya son yin bacci saboda bayan la'asar ne. Amma ji yake yi tamkar an masa duka saboda tsabagen gajiya, idonsa sai lumshewa yake yi. Fuskan yarinyar ɗazun ce kawai ke dawo masa tamkar a lokacin abin ya faru. Yadda take motsa ɗan ƙaramin bakinta tana tsiwa shine yake burge shi. Murmushi ya saki wanda bai san yayi ba, juyi yayi akan kujerar da yake, amma sam baccin ya ƙi zuwa, fuskarta da surarta ta kasa ɓacewa a cikin idanuwansa. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja saboda abin ya fara damunsa, to me hakan yake nufi? Masu sauraro, ku ɗan yi haƙuri, kun ji na haka bana ɗan jin daɗi ne. Juyi kawai yake yi har aka yi kiran sallar magariba, bai samu ya yi baccin ba, dole haka ya haƙura ya miƙe ya alwala ya nufi masallaci, ransa duka a ɓace. Tana zaune tana ta tunani daban-daban da ma'anarsa. Tali ta shigo cikin gidan, bata ganta a falo ba, hakan yasa ta nufi bedroom ɗinta. Mamaki ne ya kama ta ganin yadda Zee ɗin ta haɗa kai da gwiwa ta yi zurfi cikin tunani. Da sauri Tali ta ƙarasa gare ta domin ita a tunaninta wani abu ne ya samu Jibai. Girgiza ta ta hau yi, "Ƙawata, menene yake faruwa na ganki a haka? Ko wani abu ne ya samu Jibai?" Cikin tsananin damuwa take ta jero mata waɗannan tambayoyin. A hankali Zee ta ɗago ta dube ta. "Ba komai Tali, babu abin da ya samu Jibai." Guma magana take yi wa Tali, amma gaba ɗaya hankalin Tali yana kan ƙirjin Zee ɗin saboda rigar da ke jikinta babu abin da ba a gani, kuma ko birijiya bata sa ba, har kan nipples ɗinta ana hangowa. Tsaki Zee ta ja tana hararan Tali, "Wallahi Tali ke mayya ce jarababbiya kawai." Ta faɗa hakan tare da miƙewa ta nufi toilet. Ajiyar zuciya Tali ta sauke tana bin Zee da kallo kamar ta lashe ta. Ita kam tana matuƙar sha'awar Zee, ganin Zee ɗin ya sa ta jin wata fitinanniyar sha'awa kamar ba sex ta gama yi ba yanzu. Wayar Zee da ke kan madubi ce ta kawo haske alamun ana kira. Da sauri Tali ta tashi ta nufi wayar mai shiga, ta ga yana yawo a kan sikirin ɗin wayan. Da sauri ta ɗauko wayar ta ɗauki namban a wayan tata, domin duk da yadda suke da Zee ba ta da namban Jibai. Kamar ta ɗaga sai kuma ta fasa, ta koma ta zauna a bakin gadon. Zee ce ta fito ɗaure da tawul tana goge jikinta da wani ƙaramin tawul ɗin. "Ana ta kiran ki amma ban je gurin ba, ban ga mai kiran ba." Duba wayar tata Zee ta yi, murmushi ta tare da faɗin, "Jibai ne. Bayan ya gama tara min gajiya ya gudu, an jima ma ya dawo. Na san ba ƙyale ni zai ba wallahi Tali, wani lokacin jarabar Jibai mamaki take bani." Murmushi Tali ta yi, "Ƙawata, irin su ake so fa, masu cin ka har maƙogwaro. Na fi son harka da irin mazan nan." "Tali, baki san Jibai bane, jarabarsa ta yi yawa. Kin san ni ma akwai jaraba, amma duk da haka wani lokacin mamaki Jibai yake bani." Tali ta ce, "Dama daga ganin Jibai ai kin san zai yi jarumta saboda akwai kayan aiki." Murmushi kawai Zee ta yi, bata kuma cewa komai ba. Mirror ta nufa ta duba kiran, four missed call ya mata. Murmushi ta yi kamar ta kira shi back, amma ta bari sai ta shirya dan in suka fara fira sai sun fi 30 minutes. Zama ta ta fara shafa lotion ɗinta masu ƙamshi, hoda kawai ta shafa da kwalli, sai lipstick ɗin da ta shafa wa lip ɗinta. Wow, duk da ba wani kwalliya ce ba, ta yi kyau sosai. Durowa ta buɗe ta ciro wasu arnayen kaya, riga da wando, wanda wandon ya kai mata iya gwiwa. Rigar white ce, wandon wanda aka yi mata rubutu a gabanta, "Kiss me baby." Tali ko da tun da Zee ta fito take ta binta da ido, daman tawul ɗin da ta ɗaura ƙarami ne, hakan ya sa ta ganin yadda bambam ɗinta ke juyawa. Wani irin sha'awanta take ji tana taso mata, har wani irin zut zut take ji a tsakiyanta. Zee na isowa kusa da ita, Tali ta tashi ta matso kusa da ƙawar tata, daidai kunnuwanta ta raɗa mata, "Wow darling, Jesus," ta faɗa tana dafe mararta, haɗe da kai hannuwanta kan nonuwan Zee ɗin. Ai Zee bata bari ta taɓa mata nono ba, ta make hannuwanta cikin fushi da tsiwa ta ce, "Ban san irin wannan iskancin da lalata. Kin ɗauka kowa tsinanne ne ko ɗan iska irin ki? Wallahi Tali, ki fita a idona in rufe. In kina ji da guntun iskancin ki, ki je ki yi da waɗanda kika saba mana, tunda ke mayya ce. Kuma this is the first and last da zaki ƙara min irin wannan iskancin naku na 'yan tasha in ɗauka." Ta ƙara ce zancen haɗi da galla ma Tali harara. Cikin jin zafi da fushin abin da Zee ta mata ta ce, "Ni ce 'yar iskan Zee? Ni Tali ake faɗa wa 'yar iska? Amma kin san cewa da ni da ke duk 'yan iska ne. Gwara ni ban zauna da wani shegen ba da ba mijina ba, muna tarayya irin ta ma'aurata da shi. Ban ga laifinki ba, iyayen da suka bar ki ne kina karuwanci su ne da laifin, ba ke ba, domin su samu tuwon da za su sa a baki, amma Ai Zee bata bari ta ƙarasa ba, ta kwashe ta da mari tare da cewa, ko uban da ya haifi ubanki bai isa ya zagi iyayena ba balle ke. Ke karuwar titi. Ke ma sanin kanki ne Tali waye mahaifina a ƙasar nan, amma ke fa waye mahaifinki in ban da shushena har ya mutu da wannan yake cin abinci, ta faɗa tare da galla ma Tali harara. Cike da fushi Tali ta ce, "Bestie, ni kika mara? An mare ki ɗin, ki abin da zaki ke kafin in buɗe ido na ki fitar min daga gida." Ai babu shiri Tali ta fice daga ɗakin dan ta san yanzu nan tsinannen aljanunta za su tashi ta yi mata dukan mutuwa babu mai kwatanta. Tana fita Zee ta zauna a gefen gado tana mai da numfashi dan ba ƙaramin haushi Tali ta bata ba. Tali ko tana fita ta shiga motar da ta zo da ita, amma ta kasa tafiya dan ta san in har ta sake ta ɓata da Zee to fa ta mutu, dan yawancin abubuwan ta Zee ce ke ɗaukar nauyinsu. Bata san sanda ta ce, "Kambu ga motar da ta ce za ta siya min shi ma ya wuce ni. A wallahi bari in koma in lallashe ta, dan wallahi ko uwa ta ta daka sai na bata haƙuri." Wata zuciyar ce ta ce mata kar ki je yanzu, wata kuma ta ce kawai ki je. Gwara dai in je dan yanzu in na rabu da Zee ya zan yi da mamana, kasancewar Zee ce ke ɗaukar ɗawainiyar mahaifiyarta gabaki ɗaya. Fitowa ta yi daga motar ta nufi cikin gidan. Zee ko tana nan a yadda ta barta kamar aljanunta za su tashi. Addu'o'i ta fara yi tana karanto Ayatul Kursi, tunda ta fara karanta ta fara samun sauƙi. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji ne yasa ta ɗago kai, duk a tunanin ta G-boy ne, amma sai ta ga wacce bata yi tunani ba, wato Tali. Cikin masifa ta tashi ta ce, "Tali, leave my room," ta faɗa tana nuna mata ƙofar fita. Cikin tsoro Tali ta ƙaraso gaban Zee ta ce, "Bestie, ki tsaya ki saurare ni please, na roƙe ki." Cikin hasala Zee ta ce, "I said leave," ta ƙara nuna mata ƙofar. Tali ce ta fara magana kamar za ta yi kuka, "Bestie, don't forget our promise. In kika hau ni zan yi sanyi, in na hau ke za ki sanyi. Please ki daina wancan zancen." Cikin sanyin jiki Zee ta ce, "Promise me ba za ki ƙara ba." Cikin nasara Tali ta ce, "I promise you." Rungume juna suka yi cikin farin ciki. Tali ce ta ɓata rai kamar ba ita take dariya ba. Motsa baki ta yi alamun magana wanda ni karan kaina ban san me ta ce ba, kuma ban tunanin ita Zee ɗin ta ji. Sakin juna suka yi. "To zauna, me ya kawo ki?" Zee ta tambayi bestin tata. "Kai, sauri nake yi bestie, hanya ce ta biyo da ni, na ce bara na zo na ga lafiyar ki tuwin na. To gashi nan kin gani ina lafiya. To dear, bari na wuce dan sauri nake yi." Raka ta Zee ta har wajen mota, sai da ta ga fitar motar ta ta dawo. Cikin ranta ta ce, "Allah sarki Tali, ƙawa ta gari. Ina son ki Tali, amma bana son wannan ƙazantar da kike yi." Tana isa ɗaki ta kwanta tare da kifa cikinta. Tunanin gida kawai take yi. Sunan da dad ɗinta ke kiranta da shi ne ya faɗo mata. A hankali ta ce, "Princess." Fara kawar da tunanin ta idan ta rasa me yasa kwata-kwata ba ta son komawa gida, duk da cewa ko ta tuna kewar gida da mutanen gidan, especially Mamma da Dad. Kanta ta riƙe tana kash tare da yin tsaki. Ta rasa me za ta yi don ta kawar da wannan tunanin, amma ta rasa. Tunawa ta yi da G-boy, ta kira sa. Wayar ta ɗauka haɗi da sumbatanta. Ta danna masa kira, bugu biyu ya ɗauka. "Hello baby, tuntuni nake ta tunanin ki wallahi, na kira ki amma baki ɗaga ba." "Eh my sugar, wallahi na shiga wanka ne kuma da na fito Tali ta zo shi yasa." "Oh to shikenan, yanzu zan dawo, a tanadar min abin daɗi," ya faɗa cikin sexy voice ɗinsa. Murmushi Zee ta sannan ta ce, "O girki mai daɗi kake so? Wani iri kake son na maka?" Ya gane ta san me yake nufi sarai, "Iskanci ne, ki bari idan na dawo zan faɗa miki." Dariya ta tare da kashe wayan dan fitsari take ji. Ina idan ta biye masa ko ta san kalamansa za su iya sa ta fitsarin. Tali koko da ta bar gidan Zee, gidan ƙawarta ta nufa mai suna Sahira domin ta je ta rage zafi. Tana shiga falo ta tarar da babu kowa a ɗakin ta nufa. A kan gado ta tarar da Sahira zindir haihuwar uwarta, ga wani matashi wankan tarwaɗa suna kwance daga shi har ita babu mai kaya a jikinsu. Wani irin sha'awa ce ta ƙara tasowa Tali, daman Zee ta tada mata hankali, ga wa'annan ma na ƙoƙarin rikita ta. Kansa ta nufo tare da ɓamɓare matashin da ke cin Sahira. Rabewa suka yi, Sahira ce ta juyo, ido biyu suka yi da Tali. Murmushi ta saki mata tare da fara cire mata kayan jikinta, sai da ta cire mata su tas sannan ta fara matsa nonuwanta. While Tali tana wasa da justice ɗinsa tana sha masa. Sun fi minti 30 suna abu ɗaya don ko mata biyu ba wasa ba. Sahira ta yi, amma da yake mayu ne sai da suka saka shi ya dawo gabaki ɗaya a kansu. Sai da suka gama lalacinsu sannan suka ja bargo suka rufe. Ba ƙaramin gajiya suka yi ba, duk da ko sallan da ake kira bai dame su ba.
Tana kwance a kan gado Jibai ya shigo ɗakin, tsayawa yana mata wani shu'umin kallo. Cikin tsananin farin cikin ganinsa ta tashi ta tafi wurinsa tana faɗin, "Welcome my sugar," ta faɗa cikin zazzaƙar muryarta. Ba tare da ya amsa mata ba ya fara shinshina ta yana busa mata iskan bakinsa a fuskarta. "My sugar, please ka bari ka huta mana," ta faɗa hakan cikin muryar shagwaɓa.